Faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Fatawa, shirin da ke tattaro tambayoyin da kuke turowa ta kafafe daban-daban da ma buɗe muku layin waya domin ku shigo ku yi tambayoyi baka da baka. Shirin Fatawa yana mai da hankali ne wajen ba da amsoshi akan tambayoyin da kuka turo, musamman wanda suka yi alaka da abin da ya shafi hukunce-hukunce na ibada, tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, hajji da dai sauransu, ko kuma abin da ya shafi hukunce-hukunce na mu'amala, saye da sayarwa, zamantakewa ta aure, da kuma sabbin matsaloli da ka iya shafan kowane ɓangare na rayuwa. Duba da yanayin ci gaba da Allah ya baiwa ɗan adam ta ɓangaren kiwon lafiya, ta ɓangaren sufuri, ta ɓangaren gine-gine da dai sauransu, wanda wannan ci gaban yana da alaƙa da wato zamani da kuma fatawowi da za a yi duba da yanayin wannan ci gaba. Shirin mu ne ya karɓi bakuncin malaminmu Ashek Dr. Khidir Bashir Abdulhamid. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan fili.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa, kai tsaye za mu shiga ga tambayoyin da kuka turo mana ta WhatsApp, kana daga bisani sai mu buɗe muku layin waya. Malaku yan uwa da dama da suka turo tambayoyi, amma cikin su za mu fara da tambayar wannan baiwar Allah da take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara, Allah ya ba da lada. Malam, ina da 'ya'ya guda biyu maza, sannan dukkaninsu sun kai shekara 11, ya kai shekara 13. Amma malam, idan aka mai magana sallah sai ka ga kuka yake yi, baya son yin ta, sannan kuma ba za a gade shi ya yunkura don ya yi sallar ba. To shine take neman ya zai kamata ta yi da shi.
Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To al'amarin sallah al'amari ne mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bayan wajabta ta a kanmu ya ce kuma mu umarci iyalanmu da yinta, wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
Na'am.
Ka umarci iyalanka da sallah kuma ka yi juriya.
Na'am.
Shi yasa ya zo da istabara, ya ƙara wato duk sanda kamar yadda malaman nahawu suke faɗa, ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana. Duk sanda kalmar larabci aka ƙara mata wani gini, to tana nuna ƙarin ma'ana.
Na'am.
To aka ce wastabir alaiha, kai juriya shine daurewa, saboda shaiɗan yana nan tare da yaro.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Shaiɗan yana nan tare da su iyali ɗin.
Na'am.
Zai ƙoƙarin shagalar da su ga barin abin da yake mai alkhairi tare da su, shagalar da su da abin da yake ba shi da muhimmanci, wasa, kalle-kalle.
Na'am.
To kai sai aka ce ka yi juriya wajen umartarsu. Don haka idan a lokaci ya yi, kai ƙoƙari kai kula da su, kaga lallai sun tashi sun sallar nan. Ko wasan suke yi, duk inda suke a nemo su, in suna gida ne a ga an yi, in yara ne ƙanana a riƙe su zuwa masallaci, kai ko masu wayan ne da aka lura suna da sakaci da ita, to a abuce su zuwa masallaci don a tabbatar sun yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan yana da muhimmanci. Sallah ya maganar juriya, saboda ba abu ne da za a yi lokaci ɗaya kawai a bar shi ba.
Na'am. Na'am.
A wajibi a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba ana yi. Ɓangare ne na tarbiyya, ɓangare ne babba na tarbiyya.
Na'am.
Isa manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci yaranku da sallah suna 'yan shekara 7, idan sun kai shekara 10 kuma ku buge su ma a kan rashin yin sallah ɗin.
Na'am. Na'am.
Kaga wani abin da aka ce za a kai a bugu, duk da ana nufin bugu wanda yake ba mai fasa fata ba, bugu na ladabtarwa, bugu na tsoratarwa.
Na'am.
To ku kaga abu ne da ya kai matuƙa. To a bisa haka kaga ashe a aiki ne babba akan iyaye su ga cewa to wannan kuma abin da zai taimaka masa shine tun suna ƙanana A fara abotarsu zuwa masallaci.
Na'am.
To wannan hanya ce ta tarbiyyantar da su akan ibada.
Mm. Na'am.
Tun ba su kai wa yanda za su gudu ko kuma su ɓuya ko su yi wani abu ba, to a fara abotarsu zuwa masallaci.
Mm. Na'am.
Wanda haka da haka insha Allah sai su renu akan wannan.
Mm.
Idan suka renu akan wannan sai ta zama jiki tare da su.
Mm.
To amma idan an riga an samu akasi, to haka za a daure.
Mm. Na'am.
Ana umartar su, ana nasiha, ana ɗan tsoratarwa, ana tura su ‘yan darussa domin su dinga jin muhimmancin ibada, daga ciki kuma uwa uba sallah.
Na'am.
To haka za a daure dai ana yi, ana yi, ba za a bari ba.
Na'am.
Saboda wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni cewa mu kiyaye kanmu, ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Mm.
Wanda kuka imani ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta.
Mm.
To babu hanya babba da za a kiyaye mutum daga wuta kamar sallah, domin ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kai.
Na'am.
To kaga in an same ta cikakkiya shine shikenan komai zai zo da sauƙi.
Na'am.
In ko ba ita ma babu shauran magana.
Mm.
To kaga abu ne babba. To tunda duk abin da aka ce babba ne kuma to tsai da shi ma babba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Don haka sai an yi aiki babba kuma an yi haƙuri, an yi juriya, ana ta bibiyar yaran, ana ta yi musu nasiha, ana ta fuskantar da su, ana abotakar su da ma ɗan abubuwa na ƙarfafa gwiwa.
Na'am. Mm.
Na siyo ma sajjada da za ka dinga yin sallah a kai, ko ga wani ɗan rawani da za ka dinga yafawa idan za ka je, sai ji ɗan wani sha'awa da ɗan wani karsashi haka.
Mm. Sallah. Mm. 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 Na'am. Malam, da can ana ma yara sajada ranar Juma'a sukan riga iyayen ma shiryawa su riƙo wannan sajada suna jin daɗi cewa za su tafi sallah.
Na. Ƙwarai, saboda riƙe wannan sajada. To duk dabaru ne, dabaru ne na ƙarfafa su insha Allah.
Na'am, na'am. Mm.
Allah ya ba mu ikon juriya da dagewa a kai.
Na'am malam. Amin, Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina muku fatan alkhairi kuma muna jin daɗin wannan shiri na fatawa. Allah ya saka muku da alkhairi. Yake cewa don Allah malam, me yake janyo faɗuwar gaba? Na ji ana cewa shaiɗanu ne, wasu kuma su ce ulsa ce. Na gode.
To, ulcer tana sa wannan sai a tambayi likitoci.
Likita shi na.
Abubuwa da yawa za su iya sa fargaba.
Na'am.
Musamman idan mutum an ba shi wani labari na wani abu wanda yake mai ban tsoro ko tada hankali.
Mm.
Dole wannan duk sanda ya tuna shi sai ya sa masa ainihin fargaba.
Mm. Na'am.
Hakanan idan ya zama yana da wani ciwo kamar a ka, irin buguwar kai ko wani abu makamancin wannan, shi ma abu ne da yake sa irin waɗannan abubuwa.
Mm. Na'am.
Kuma wani haka Allah ya shi dai mai tsoro ne, ɗan abu kaɗan sai ya firgita shi.
Mm.
To wannan abun da ya firgita shi kuma zai iya dinga maimaituwa, yana maimaituwa lokaci zuwa lokaci, ko da ya ji labari makamancin irin wannan sai abin ya faɗo masa, sai kuma ka ga ya firgita.
Subhanallah. Mm. Na'am.
To amma ko ba komai dai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane na addu'o'i lokacin kwanciyar bacci da lokacin tashi da zikirai na safe da yamma da suna taimakawa wajen a hana irin wannan fargaba ɗin ko kuma sauƙin samun irin wannan fargaba ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Don haka addu'o'i da manzo Allah ya koyar, a'udhu bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min ainin lamatin da makamantansu, to a dinga yawan yi wa yara.
Allah ya saka da. Na'am. Na'am.
In kuma babba ne sai ya ƙara da ita doguwar addu'a ɗin da ta shafi ainihin kariya daga faɗuwar gaba ɗin, ko kuma in an faɗi gaban ya faɗi a yi ta.
Mm. Na'am.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri. Malam, akwai wasu tambayoyi guda biyu suna kama da juna. Ta farkon cewa suke assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna malam barka da zuwa. Malam, mutum ne ya kasance ya ɗauki abin wani ba tare da ya sani ba, kuma ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To yanzu abin yana damun shi, kuma ya nemi mutumin domin ya biya shi ko ya nemi yafiyarsa, amma bai samu mutumin ba. To abin ya dame shi, yaya zai yi?
Ita kuma ta biyun cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Africa TV 3, ina yi wa malamanmu da kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya gafarta malam. Tambaya ta a nan ita ce, mutum ne tun tasowarsa yake sata, ya ɗauki na wannan ya kuma ɗauki na wancan, sai bayan ya girma sai ya fahimci abin da yake yi ba shi da kyau, kuma sannan ya tuba akan abin da yake aikatawa, sannan ya yi wa Allah alkawari akan ba zai sake ba. To malam, yaya mutum zai yi da waɗanda ya yi wa wannan ɓarnan? Kuma sabida Allah baya yafe laifi tsakanin bawa da bawa, sai dai tsakaninsa da bawansa, kuma bai san taya zai fara neman gafarar mutanen da ya yi wa satar ba, sabida wasu kan ma bai san inda zai same su ba. Don Allah malam ya taimaka amsa mun wannan tambaya, saboda abin yana matuƙar, saboda yana da matuƙar muhimmanci a wajena.
Ba shakka suna da kama da juna, bambanci kawai wancan a ƙarshe watakila shi ya san wasu.
Kamar ma mutum ɗaya ne ya yi ma ba su.
Shi na farko kenan.
Mutum ɗaya.
Mutum ɗaya wa kuma yanzu bai san ina zai gan shi ba. To sai suka haɗu da wancan cewa ya yi wa wannan, ya yi wancan, watakila bai san ma. To amma inda suka manta shi wancan watakila yanzu ya san wasu, amma bai san ya zai Yanda zai
same su ba. Sannan kamar yayi yana ƙarami ne, kamar yana nuna yana ƙarami bai san ma ciwon kanshi ba.
Na'am. To alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ba shakka sata laifi ne babba, tana cikin alkaba'ir. Saboda taɓa haƙƙin wani ne. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa allazina amanu takulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyar ku ta hanyar barna. To sata tana daga cikin hanyar barna, su caca, su riba, su wayo da damfara, su 419, duk hanyoyi ne na barna. Don wanda yake za a ci dukiyarsa ta wannan hanya, in ya sani ba zai yadda ba, ba zai yadda a ci dukiyarsa ta irin wannan hanya ba. Wanda yi kuma ya riga ya faru, kamar yadda suka faɗa cewa sun riga sun yi wannan laifi. To na farko dai tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin da Allah tabaraka wa ta'ala ya magana sata, to ayar da za ta biyo baya sai magana tuba, ya ce wasariqu wasariqatu faqdaw aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alayhi inna Allah ghafurur rahim. Bayan Allah ya faɗi hukunci, to sai kuma ya faɗi cewa wanda ya tuba bayan zaluncin da i, to Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansa, domin Allah mai yawan gafara ne. To amma tuban a nan domin na ɓangaren Allah ne tabaraka wa ta'ala. Domin sata laifi biyu ce. Allah ya hana ka taɓa dukiyar wani kamar yadda muka karanta waccan aya ɗin. To kuma ga taɓa ga kuma haƙƙin wani. To wajen haƙƙin Allah, in ka tuba Allah zai yafe ma. Amma wannan tuban kuma bai sarayar da haƙƙin ɗan adam ba. Bai sarayar da haƙƙin ɗan adam ba. Don haka yana nan akan mutum, wajibi ya mayar masa da me? Ya mayar masa da abin da ya taɓa masa. To yanzu kuma bai san ina zai gan shi ba, ko kuma wajen mayarwar zai zama da matsala. To shine malamai suka yi magana cewa koda ta hanyar dabara ne dai, to mutum ya bi. Misali ya ba wani wata dukiya, ya ba wani wani kuɗi, ce don Allah kai wani, ka ce wani bawan Allah ne ya ce haƙƙinka ne da ya manta, ko kuma haƙƙinka ne da yake kansa yanzu ya ce a dawo ma da shi. Misali ta irin wannan. Ko kuma in zai iya ya ɗau, ya ga zai sai wani abu in ya san shi kenan, ya ce shi ya ba shi kuɗin wannan abun ya siya. Shi a niyyarsa biyansa, shi kuma yana ganin kamar kyauta ya masa ko sadaka ya masa.
Ya biya.
Saboda bayyanawar na farko akwai kunya, akwai jin kunya, kuma ba a son ko da mutum da ya yi laifi, kuma Allah ya masa sutura kamar yadda Allah ya masa sutura ba a kai su ga shari'a an yanke musu hannu ba, to bai kamata su kuma su tozarta kansu ba.
tsawon shekaru ba a gane.
To sai su bi wannan hanya ta dabara. Wanda kuma ba a sani ba, to sai su yi masa sadaka, Sai su yi sadaka da wannan abin da suke ganin sun ɗauka da niyyar cewa wannan mutumin a ainihin sadaka suka yi masa.
Na'am.
To idan aka wayi gari kuma ba shi da yadda zai, kamar inda wani kuma ya tuban amma yanzu kuma ba halin da zai iya biya na wancan kayan sata da ya tattaɓa wa mutane. To wannan sai ci gaba da tuba da su istighfari da ayyukan da'a masu yawa da nadama akan abin da yi da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo hadisin Bukhari, man akhadha amwalan nasi yuridu ada'a adda Allahu anhu, wa man akhadha amwalan nasi yuridu itlafaha atlafaha.
Na'am.
Wanda ya ɗau dukiyar mutane yana nufin zai biya, misali bashi ya ɗauka yana nufin zai biya, to Allah zai taimake shi ya biya. To a nan ne suke malamai suke ganin tunda yanzu gashi yana son biya kuma babu halin da zai biya, ya yi nadama, ya tuba, ya yi kaza, to shikenan ana fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa waɗannan haƙoƙin ta hanyar da Allah shi ya san yadda zai fanshe shi a gurin waɗannan mutane gobe alƙiyama.
Na'am.
Wanda ko yake nufin ba shi da niyyar dama in ya ci dukiyar mutane ya biya, kamar masu cin bashi su ce ai hanji ne yana cikin kowa, to Allah sai ya hana shi biya.
Hanji ne akwai shi a cikin kowa nan.
Ko ya samu kuɗin sai ta ja, ita ja, ya je ya mutu da bashin mutane a kansa, saboda dama ya ci ba da niyyar biya ba.
Subhanallah.
To da wannan hadisin ne suke ganin wanda ya samu kansa irin wancan hali kuma gashi yanzu ya yi nadama, ya tuba, ba halin biya, to zai ci gaba da istighfar, ya ci gaba da ayyuka dai na da'a masu yawa.
Na'am.
To Allah ya taimake shi sai Allah ya fanshe shi a gurin waɗancan mutane.
Na'am.
Domin kamar yadda muka sani gobe an je alkiyama bayan tsallake siraɗi akwai ƙantara.
Na'am.
Ƙantaran nan a nan ake warware a haƙoƙin da suke tsakanin mutane. Mutum idan ayyukansa na kirki suka rinjayi marasa kyau zai tsallake siraɗi. Amma kuma kafin shiga aljanna akwai ƙantara, wata gada.
Na'am.
A nan ne sai an gama tantance duk 'yan ƙananan abubuwa.
Na'am.
To a nan Allah yakan lallaɓa wa bawansa sutura, sawa'un aikin laifin da yi wa Allah ne ko kuma irin wannan ɗin wanda ya yi, ya yi iyayensa amma ya kasa biya, to Allah cikin ikon sai ya taimake shi.
Na'am.
Amma fa sai mutum ya yi da gaske, dole ta ayyukan ɗa'a, ya ta nadama, ya ta bibiya abubuwa.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am. To yana ganin mana za mu buɗe masu kallo waya saboda yanayin lokaci su samu su masu yi tambayoyinsu.
Na'am.
Ya masu kallo lokaci da za mu nuna muku lambobin wayan da za ku kira mu domin ku yi tambayoyinku baka da baka kamar yadda aka saba. A kullum ƙoƙarin Africa TV3 ta ga cewa kun shigo shirin fatawa yadda ya kamata. A da ana kira da lamba ɗaya rak, yanzu har sun kai lambobi uku domin ya zamanto in ba a samu wannan ba a samu wannan, ko kuma idan wannan yana kan waya da wannan, wannan kuma za a iya daga tashi ya zamanto yana jira. Lambobin namu ga sunan su ne kamar haka: 08034293746, ko kuma a kira mu a lambar mu mai 09047540000, ko kuma lambar mu da kuka saba kira 09028888835. Sai mun ji daga gare ku. Fatan duk wanda ya nasara kiran shi shigo sai rage sautin akwatin talabijin ɗinsa ya ji mu ta waya. Daga bisani ya gama tambaye shi sai ya ƙara sautin talabijin ɗin domin ya ji amsa. Malam, kafin waya ta shigo bari mu ƙara rage rubutattun tambayoyi. Wannan ce ake salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina maka fatan alkhairi. Dan Allah malam, shin ya halatta ‘yan mata su tafi sallar idi da kuma sallar juma'a? Na gode, Allah ya mai da malam gida lahiya.
Alhamdulillah, ba ƙwarai ko abu ne da ake so saboda nuna murna da farin ciki na wannan rana.
Na'am. Na'am.
Ana son kowa da kowa, kamar yadda ya zo hadisin Ummu Atiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku fitar da 'yan mata ma, 'yan mata da masu haila ma.
Na'am. Na'am.
Masu haila sai su nisa da masu sallah, Domin amma su halarci alkhairin wannan rana da addu'o'i da za a yi na wannan rana.
Na'am.
To da haka kaga tunda aka ce har masu haila ma da ba sallar za su yi ba, amma dai su fita su halarci wannan alkhairi.
Na'am.
To wannan kaga ya nuna kowa da kowa ake son fita, da yara da 'yan matan. Kawai abin duba shine su shiga irin shi shiga irin ta musulunci, shiga da musulunci ya yadda da ita, da cikakkiyar shiga ta lulluɓe jikinsu da hijabi da duk abin da ya kamata, wanda an gansa an san sun yi sutura irin ta musulunci, to ita za su.
Na'am.
Kada su fita a cikin shigar da bata kamata ba. Hakanan kar su sa turare mai ƙanshi, sai dai turare na mata wanda za a ga alamarsa amma kuma babu ƙanshi.
Na'am.
Wannan turare mai ƙanshi su sa a gidajensu ba lokacin da ba fita za su yi ba.
Na'am.
To wannan yana daga abin da za su. Sannan su kiyaye kwallaye-kwallaye wanda suka saba shari'a.
Na'am.
Misali irin ƙara gashi da gashi da an zo ake yi,
Na'am.
irin su fiƙe haƙori, irin su sassaɓe gira.
Na'am.
To duk waɗannan abubuwa dai da shari'a ta hana, to su kiyaye shi lokacin idi. Kada saboda kuma farin ciki a saɓa Allah da wannan yanayi da aka samu kai a ciki.
Na'am malam.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu koma kan wayoyi domin karɓan waɗanda suke kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To malam, kafin dai su zama daidai, akwai mai doguwar tambaya da take magana akan abin da ya shafi ina ganin matsala ce ta saki da kuma riƙon ɗa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Africa TV 3, ina da tambaya ne a wajen malam. Dan Allah malam a taimaka a amsa min. Na yi aure da mijina a baya, to mun rabu da shi saboda rashin kulawa, sannan kuma kotu ce ta raba mu, amma muna da yarinya mace guda ɗaya da muka haifa, Allah ya ba mu. Sai kuma ya zamanto yarinyar tana hannuna. Bayan na yaye ta, sai ya zo gida ya ce a bashi ita, za ta yi musu kwana 2, aka bashi ita. To malam dai daga nan ana magana shekaru 5 zuwa 6 ba a dawo da ita ba. Kuma sai na ce tun da yarinya ce mace a bar min ita ta zama tana ƙarƙashin kulawata, amma malam wallahi ya ƙi. Sannan kuma ba wani kulawa da ake bata, sai a yi sati ma ba a mata wanka ba, ko da ku ana yanayi na zafi. Idan na sayi sutura na ba da a bata ta sa, sai dai in ga sutura a wajen wasu, ita ba a bata. Wallahi malam yarinyar ta koma kamar mahaukaciya. Da Allah malam a bani shawara ya zan yi in amshe ta, ko malam yana ganin in sake komawa kotu.
To alhamdulillah, wannan magana reno ne, abin da ake cewa hadana.
Na'am.
Reno asali in ana zaune tare haɗin gwiwa ne. To idan saki ya faru kamar irin wannan, to yaro yana shekara 2 har zuwa wayan da zai iya kula da kansa, shine zai iya wa kansa wanka, zai iya cewa ina jin yunwa, bara in je a bani abinci, zan yi lokacin bacci yayi bara na yi shimfiɗa. To wannan yana hannun uwa in ba ta yi aure ba. In ba ta yi aure ba, kamar yadda hadisin Tirmizi ya zo, hadisin Abdullahi dan Umar ya ce wata mace ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaron, ta ce wannan yaron take gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa baɗini lahu wi'a'un wa sadri lahu siqa'un, ka gane ko, wa hijri lahu wi'a'un, cewa wannan ɗana ciki na lahu hiwa, nan ne matattararsa, sannan a nono na nan ne abin shansa, cinyata nan ne makoma, nan ne makwantarsa.
Na'am.
To kuma babansa yana so ya ƙwace shi daga gare ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata ya ce ke ce anta haqqu bihi malam tanki, ke ce mafi cancanta da shi matuƙar baki aure ba.
Na'am.
Don haka uwa in ba ta aure ba tana nan zaune a bazawara, ita ce mafi cancanta da reno. Me reno? Kulawa.
Kulawa abin da take cewa ba kulawa ɗin nan, to shine renon. Ya yaro zai ci abinci, ya yaro zai kwanta, ya wankinsa, ya yin wankansa, ya kwanciyarsa, ya tashinsa, to waɗannan har ya kai lokacin da zai iya taimaka kansa da waɗannan abubuwa, to yana gurin uwa.
Na'am.
Idan ba uwa ta yi aure, kamar yadda aka ce matuƙar bai ta yi aure ba, sai ya koma gurin wata mafi kusa da uwa, kamar kaka ta uwar ko kuma 'yar uwarta.
Na'am.
Domin a 'yar uwar uwa tana matsayin me? Tana matsayin uwa, kamar yadda manzo Allah ce al-khalatu bi manzilatil ummi. 'Yar uwar uwa a matsayin uwa take, sai a ba ta reno. Sai a ba ta reno.
Na'am.
To idan aka rasa wannan, to shine za a yi magana kuma dawowa gurin uba. Ko kuma inda matsala, misali uwar ba ta auren ba amma ba ta da lokacin reno, yawon talla take, yawon aiki nan da can da can, ba ta da lokaci, ko akwai matsala ta tarbiyya inda take da yaron, akwai matsala ta tarbiyya, za su koyi wasu halaye munana, za su koyi matsaloli, za su koyi abubuwa, to a nan sai ta zama wannan haƙƙin nata ya saraya.
Na'am. Na'am.
In ku ba waɗannan matsalolin kuma za tana da lokacin da za ta tsaya ta kula. Abu na uku, ba ta da ciwo da ake gudun za su ɗauka.
Za su ɗauka.
A ce ba a yi shiri-shiri, misali tana da wasu ciwuka da ga al'ada an san asali ciwo kowa Allah yake halatta masa nasa. Amma bisa shawarar likitoci akwai ciwukan da ake jin tsoron in ana matsar mai su za a ɗauka, to ya zama ba ta da irin waɗannan. To waɗannan abubuwan guda uku in babu su, to ita tafi cancanta ta riƙe yaro har ya wayo, sannan ne za a yi maganar kuma dawowa. Abu na biyu, in yi wayo ma shine a ba shi zaɓi gun wa zai ci gaba da zama. Kamar yadda hadisin Tirmidhi ya tabbatar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo da wani yaro ga iyayensa suna jayayya wa zai riƙe shi, ya ce da uwar zauna nan, ya ce uban zauna nan, ya ce kama hannun wanda kake so ka zauna a wurinsa. Ya je kama hannun uwarsa, kuma manzo Allah ya ce shikenan, sai ta tafi da shi.
Allahu akbar.
To don haka ashe idan ya ɗan fara wayo za a ba shi wannan damar, amma bai wayo ba uwa ce. In ba waɗancan abubuwa da muka faɗa, tana nan ba ta yi aure ba, tana da lokacin reno, ba ta da matsalar cuta, ba matsala ta tarbiyya a inda take, to wannan ita ce fi cancanta ta riƙe yaro.
Na'am. Na'am. Allah ya sa.
Batun cewa ta je kotu, za mu ba ta shawara dai a da ci gaba da sa manya a ciki. Saboda galibi zuwa kotu ana ɗaukan samu al'adarmu wani abu ne gaba, ya zama sai ya juye kuma ya zama gaba, sai ya zama wani iri. To a sa dai manya da shauransu.
Na'am.
In ta ƙure ne to a sa irin a cibiyoyi kamar irin Hisba ko wasu makamantansu, in a irin gurinsu idan akwai irin wannan, to a sa su a tsakiya domin su ba da shawara kuma su sulhu a tsakaninsu.
Na'am. Allah ya saka da alheri. To malam, za mu fara daga wayoyi insha Allah. Assalamu alaikum Malam Suleiman.
Malam Umar, barka da ayyuka.
Alhamdulillah da godiya.
Ya Malam Umar, tambaya ta ta farko shine akwai wani yana yin abu dan Allah, yakan yana taimakon mutane haka. So yana ba da mutane in kana damuwa in ka zo zai ma taimako, kuma tsakaninsa da Allah yake yi. Amma duk lokacin da idan mutane suna yaban irin taimakon da yake yi, sai ya dinga jin daɗi a cikin zuciyar shi, amma shi dan Allah yake yi. To wannan abin daɗin da yake jin ana yaban sa haka, wannan abin zai iya zama riya.
Na'am. To tambaya ita kaɗai ce ko akwai wata?
Sai tambaya ta biyu kuma, malam, duk lokacin da aka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu mai salati da wanda ya faɗa da mutanen da suke sauraron shi haka.
Na'am.
So akwai wani babban malami ba a Najeriya yake ba, ina sauraron wa'azinsa. Na fi shekara 5 ina jin wa'azin shi, babban malami ne. Amma a karatun shi duk lokacin da yake karatu idan ya ambato Annabi sallallahu alaihi wasallam, to amma ni ban taɓa jin shi ya mai salati ba. To ban sani ba ko yana yi a zuciyar shi ne, amma babban malami ne, ba ɗan Najeriya ba ne, ba sai na faɗa ƙasar shi ba. To duk na fi shekara 5 na sauraron karatun sa, amma ban taɓa ji ya ma Annabi salati ba. Zai kira sunan Annabi, zai ce kamar yanzu zai ba da labari ya ce lokacin Annabi Muhammad, to bare ƙarasa, bare salati ba, sai ya bayani akan abin da Annabi. To shi ne nake so malam ya ɗan bani, shin hakan ci gaba da sauraron karatunsa ko kuma Ban sani ba da ko yana yi a zuciyar shi ko kuma sai ya yi ya fito ne mun ji.
Na'am. A cikin darasi ne?
Shine tambayoyin nawa.
A cikin darasi ne, kamar ya buɗe littafi yana karantar da jama'a ko yana tafsiri ko kaza?
Na'am.
To ya kamata a ce mun samu ƙarin bayani daga. Salamu alaikum warahmatullahi. Alan Gura Bacha. To yana jin waya Abacha ta katse, bari mu je waya ta gaba. Wayar Suleiman ta katse, ba mu samu cikon bayani ba, amma da insha Allah in ya dawo zai iya ƙarawa. Mala, akwai tambaya da ta shigo a rubuce mai cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ina muku fatan alkhairi. Malam, ya halatta mace ta sa waƙa ta dinga tiƙa rawa a gaban mijinta saboda ta ga yana kallon waƙoƙi da rawa a wayar shi? To bari mu koma.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Afirka TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To me ce tambayar Kamala Abubakar?
Hello?
Malam Abubakar, ka rage sautin talabijin ka ji mu ta waya.
Ba tambaya ba ne dai, kawai dai ɗan yi gaisuwa dai.
To muna godiya, muna godiya sosai da wannan gaisuwa. Allah ya saka da alheri, mun gode. Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara zumunci. Na'am. To assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Abdulkadir, na karanta daidai?
Alaikum Afirka TV.
Haka ne, haka ne, haka ne malam.
Na'am.
Yawwa, barka dai, gida lafiya
To bismillah.
Malam, ina ma malam fata alheri, ina gaida ku Afirka TV, Allah ya ƙara ɗaukaka.
aiki.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara mutunci.
Amin ya rabbi. Amin amin.
Wato
Allah ya ƙara muku fasaha.
Amin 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 amin.
Ba mun gaishe da gaisuwa
Wannan gaisuwa ce kaɗan. Na gode, na gode.
To mun gode sosai, to mun gode sosai.
Afirka TV 3.
Aha, mun gode sosai.
Yawwa, za ki iya riƙe waya wannan malami?
To malam, akwai kafin tabbai Suleiman ko in ce bayan tabbai Suleiman akwai. To salamu alaikum Malama Fatima.
Wa alaikum assalam.
Ne mai ce tambayar ki? Malama Fatima, rage sautin talabijin ki ji mu ta waya sai tambayar taki ta zo lokacin da ya kamata.
Malam, tambaya ta shi ne mutum ne ya rasu.
To akwai matsala. Na ga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na shi ne mutum ne ya rasu ya bar yara haka.
Mutum ne ya to Malama Fatima Yusuf da yake sabuwar shigowa ce, idan Allah ya sa wayar ki ta shigo fatawa sai a rage sautin talabijin sai a gama magana ta waya.
To shi kenan.
Yau ke kina ji yanzu? To bismillah, bismillah, ƙarasa tambayar taki.
Tambaya ta shi ne, ɗazu na ji malam yana magana a kan lokacin kana yarinta ka ɗan yi ɗauke-ɗauke haka.
Malam yana magana akan control, ɗan ƙara mana sautin wayan Malama Fatima.
Yana magana a kan wanda ya sace masa yaro, ta yaya za a yi ya biya wannan abun.
Ok, na'am. Yanda za a iya biya, kamar mutumin da ya dan ɗauki kayan wani ba da saninsa ba, yanda zai biya.
Eh, eh, to ni na yi abun ta rasu ma.
Mm. Ok. Wadda aka ɗauka ma abin ta rasu, amma wanda ya ɗauka yana nan da rai.
Eh.
To ya zai yi ya sauƙai wannan haƙƙin akan shi ko? Shine tambayar. Haka ne Malama Fatima?
Haka ne.
To insha Allah za ki ji amsa. Na'am. Salamu alaikum wa rahmatullah. Malam Abacha.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, barka da yamma.
Yauwa, an wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah, ya aiki ya ɗawainiya.
Alhamdulillah da godiya. Akwai tambaya?
Akwai tambaya.
To.
Nace a dangane da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan aka masa in aka ambaci sunansa masa salati, to irin a cikin sallah in an kama Muhammadu Rasulullah, to malamai suna ba da fatawan kar a wannan saboda cikin sallah ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai kuma duba da Fatiha da cewa in aka karanta, shi ne yake tambaya shin a yi salati ne ya fi ko kuma a faɗin amin?
Na'am. To insha Allah za ka ji amsa an guru, za ka ji amsa. To yayi, muna godiya sosai. Akwai wata tambaya ko shikenan? To malama Hafsa, wayar ki ta zama wayar ƙarshe ko wayar da za ta zo bayan ki. Bismillah.
Malam, dama ina so a faɗakar da maza ne akan falalar yin sallah a jam'i. Ina da mai gidana, gaskiya ina ta ƙoƙarin sa shi akan hanya akan irin waɗannan salloli. Amma baya sallah a bisa jam'i, musamman sallah asuba. Da kuma a wannan sallar sallolin nafilfili da manzon Allah ya yi. Hello?
Na'am, sallolin nafilfili sunan rawatib.
Eh, tun daga shi zuwa ƙarshen su nake so in san kowanne da irin falalarsa.
Na'am, ki a
Har zuwa sallar shafa'i da wuturi.
Ok, na fahimta tambayan kaso na biyu shine kuma kina son ki san falalar wa'annan salloli da ake na nafila ba na farilla ba?
Eh.
To insha Allah. To za ki ji.
To madalla, na gode.
To yayi. Aha.
Allah ya saka mana ya tashi.
Amin, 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 amin. To malama Khadija, bismillah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na bismillah malama Khadija.
To masha Allah, ina gaida malam, dan Allah nan da malam nake so.
To ki bar lambar ki a control insha Allah, ko kuma ana gama fatawa sai ki sake kira insha Allah.
To shi kenan, na gode, a gaida malam. Ina gaida Malam Umar.
To mun gode. To mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To mana akwai tambaya da muka buɗe, bari daga nan sai mu haƙura da rubutun tambayoyi. Tambaya take cewa malam, mace za ta iya kunna kiɗa ta yi rawa a gaban mijinta saboda ta ga yana kunna kiɗa da rawa ya kalla a wayar shi?
Wato za ni ce ta tadda mutum.
Ko ramo to na'am.
To shi dai a alaƙa ta miji da mata irin waɗannan abubuwa ba abu ne da za a shiga ciki a ce ba kyau ba.
Na'am.
Sai dai kawai zama ba koyi ne da kafirai ba. Dan abin da ya shigo mana a watannin ko a 'yan shekara ɗaya biyun nan baya shine wai a mace ta zo ta sa mijinta a gaba kawai ta tiƙar rawa.
Shekarun baya.
To wannan wata ɗabi'a ce aka samo ta a wasu gurare wanda mu ba irin namu ba. Har ma da yawa mutane an ta magana akan irin wannan.
Sosai.
Sai su ma ɗau TikTok ɗinsa, wato sai su yi bidiyo ɗinsa kuma ana watsawa.
Bidiyo.
To kaga wannan,
Amma na ko wanda ma kamar musabaka aka sa, yanda ake musabaka ta wani abin kirki, to wacce ta fi iya rawa a gaban mijinta za a nuna ta a duniya kuma ga kyautar da za a bata.
to kaga wannan ba ɗabi'u ne, ba ɗabi'u ne masu kyau ba.
Duk da wasu daga cikin wanda suka jagoranci abin sun tuba.
Kuma mu za mu ga abin da muka sani jin nauyi da waye, musamman a ce a za a ɗau hoto ko wani abu, wannan ba shi da kyau ko kaɗan. Ba ma me ma yadda da wannan.
Gaskiya.
To amma ɗan dai ɗan abu dai na ɗan matsakaici wanda bai wuce misali ba wanda za ta yi a gaban mijinta, wannan kaga abu ne tsakanin miji da mata idan mai ra'ayin abun ne. In ko wanda zai ɗauke ta ta zama wani iri ne wanda za ta zubar da girmanta kuma da yin wannan abun, tunda ba kowa yake da wayewa da fahimta ta irin waɗannan abubuwa ba, to bai kamata ta yi ba.
Na'am.
Domin da muguwar rawa gwara ƙin tashi.
Na'am.
Duk abin da zai kawo saɓani tsakaninta da mijinta to kar ta yi shi.
Allah ya saka da alheri.
Haka ko rawar ce in baya so ko kuma zai ɗauke ta cewa ta koyo wasu al'adu, to wannan kar ta yi.
Na'am.
Yawwa, in ya so abu ne na tsakanin miji da mata.
To shi kuma kanshi jin kiɗa shi ma hukunci ne mai zaman kanshi.
Yawa. To ga kuma kiɗa.
Na'am.
To ga kuma kiɗa.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Yawa.
Amma na za mu buɗe tambayoyin da suka shigo ta da tambayar Suleiman yake cewa akwai wani mutum da an san shi Yakan taimaka wa mutane da mutum zai je da kuka zai ɗauki wani abu ya bashi don ya biya bukatunsa. Amma idan aka zo ana hirar, a ran shi sai ya dinga jin daɗi. Shi ba ya yi ba ne don a yaba, amma aka yaba sai ya ji yana jin daɗi.
Ba laifi ai, ba wannan ba zai shafi abin da ya yi niyya mai kyau.
Ikhlasinsa. Na'am.
Ai innamal a'malu binniyat.
Na'am.
Sannan yaba masa da aka yi zai zama ga wani ƙarfafa gwiwa ne, saboda Allah ya shukurun nas la yashkurullah, wanda baya gode wa mutane baya gode wa Allah. Don an yaba wani abu da yi na alkhairi, to wannan ba wani abu ne, sai dai kai matsayin ziga da kuma zai kan ba ya sa abu kansa ya kumbura, sai kuma ya juya ya zama riya.
Kumbura. Su ba dama.
To wannan shine ba a so.
Na'am.
Dan abu dai tsaka-tsaki, to wannan babu laifi.
Na'am, Allah ya saka da.
Kuma jin daɗin da yi wannan bai ɓata masa niyyarsa.
Na'am. Akwai uwa da ta je tambayan mu ta kusa da ƙarshe a rubutun tambayoyi, take cewa malam kayi bayani akan idan mutum ya ci haƙƙin wani ga dabarun da zai yi maida mishi. To malam, idan wannan da aka yi masa ta rasu, kuma yanzu an ji wannan wa'azin cewa lallai haƙƙi rabuwa ake son a yi da shi, ya za a yi?
Ai ba matsala, shine muka ce in kaman dai wanda aka rasa ne, da wanda ya mutu da wanda aka neme shi aka rasa, da kusan abu guda ne.
Na'am.
Haka sai a yi masa sadaka da wannan kuɗin. In ko an san iyalinsa, magadansa, wannan sai a je a danƙa musu, a ce haƙƙin babanku ne da wani ma'amaloli suka shiga tsakaninmu, to gashi yanzu na dawo muku da shi.
Tsakani. Na'am.
Na san ku ba ku san ma da shi ba.
Shikenan, asiri rufe.
Yanzu na da kan godiya za su ji daɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba za su san cewa ma ta hanyar ga hanyar da ka bi ka ɗauka ba. To idan ko ba a san su ba kamar irin wanda muka faɗa na farko, to wannan sai a yi masa sadaka da shi da niyyar ladan ya je masa domin haƙƙinsa ne.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Sai an gure ke cewa malam an koyar da mu cewa idan an ambaci sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa mishi salati. To malam, a cikin sallah sai aka karanto irin ayoyi da suke ambatan sunan shi. A nan za mu mai salati ko kuma mu haƙura da yin salatin tunda muna cikin sallah?
Musan shi a sha'ani na ibada koyarwa ne, kamar yadda malamai suke faɗa, ita al'ibadatu tauqifiyatu, ibada ta za ta tsaya ne gwargwadon yadda shari'a ta koyar da ita.
Da.
Mai waye shari'a? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faɗa na sahabbansa cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajid. Wanda manzo Allah ya koyar da sahabbai, su kuma suka ɗora suka ci gaba da aiki da shi.
Na'am.
Ba a samu ba daga cikin irin tarbiyyar da suka samu cewa idan an karanta ayar da take an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, to a ambaci a yi masa salati. Saboda kowane abu yana da gurbinsa. Sallah tana da ayyukanta, tana da maganganunta wanda shari'a ta yadda a yi. To ba a san a fita daga waɗannan abubuwa wanda ba sa cikin kamannin sallah, su ne ayyukanta, ba sa cikin maganganun sallah.
Na'am.
Maganganun sallah karatun Fatiha ne, karatun sura, kabarbari, tasbihai, su ne maganganun sallah.
Na'am.
To ba a so a fita daga wannan a yi wani abu daban. Ina aka shar'anta salati ga Annabi shine an zo tahiyya, to a nan ne za a yi. Amma in ana sallah aka zo ka aya da take da ambatansa, to kamar ana cikin sallah ne, ba za a yi wani abu ba, sai a saurari liman a ci gaba da karatu.
Na'am. Na'am.
Wannan bai zai ci karo da hadisin da dama kuma malamai sun ga cewa ba shi da inganci ba, balma ba shi da asali, cewa abkhalun nasu man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya, mafi rowan mutane wanda aka ambace ni a gurinsa amma kuma bai mun salati ba. To hadisin asali ma ba shi da inganci, cewa an yi wa Annabi ruwa an ambace shi ba a yi salati a gare shi ba.
Na'am.
To don haka ba zai ci karo da wannan ba, domin dama hadisin ma ga matsayinsa.
Allah saka ran tafsa cewa take malam a yi ma maza nasiha da jan hankali akan falalar sallar jam'i, domin kuwa ita na ta mijin wani lokaci yakan yi sake da zuwa sallar jam'i, musamman sallar asuba.
To musamman tun da ta yi magana sallah asuba, sai mu haɗa da ta la'asar. Asqalu salatu alal munafiqin, mafi nauyin sallah ga munafikai ita ce salatul fajr da salatul asr, sallar la'asar da kuma a ko da can hadisin ya magana sallar isha ne.
Na'am.
Shi ainihin hadisi da kuma ita sallah asuba.
Na'am. Salatul wusta. Na'am. Na'am.
To don haka ashe kaga tana daga cikin salloli masu nauyi ga in ba mai ƙarfin imani ba, ba kowa zai ƙoƙari ya ga ya tashi a wannan lokaci ba.
Na'am.
To ashe kaga yana da kyau kenan a mutum ya tsaya ya kula da ita wannan sallah. Sannan yana daga falalar sallah asuba, wanda ya yi ta a jam'i kamar ya tsayawa dare ne baki ɗaya.
Allahu akbar. Na'am.
Wanda ya sallar isha kamar ya tsaya rabin dare. To idan ya sallar asuba to ya haɗa kamar ya tsaya dare baki ɗaya. To kaga kamar za ta tsaya ma tsawon ƙiyamun laili, duk da cewa ba so ake ka bari ba. To don haka ashe kaga yana da muhimmanci. Sannan wani nauyi na sallar jam'i shine akwai sanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sallah ya ce ya kusanta in sa a tsaye da sallah, ni kuma in juya in tafi gurin wasu mutane da ba sa zuwa sallar jami'i, in je in ƙone gidajensu, in ƙone gidajensu. To malamai suka ce abin da zai sa a ƙona dukiya wanda ana son a kiyaye alfarmar dukiya, sannan a cikin gidajen nan za a samu shauran halittu da suke rayuwa a cikin gidan nan wanda ƙone wannan za ta iya shafar su. Kuma manzo Allah ce zai je ya yi. To ka san abin da ya sa zai yin babba ne, shine sallah.
Na'am.
To kaga har ta kai manzo Allah zai je ya ce ƙone gidajen wasu saboda ba sa zuwa sallar jami'i. To wannan ya nuna muhimmancin jami'i. Da wannan ma malamai suka ce ashe sallah a jami'i wajibi ce, sai larura ta sa mutum ba zai iya zuwa ba.
Na'am.
Da haka ashe duk wanda suke sakaci da waɗannan salloli, musamman sallolin nan guda uku, sallar isha, sallar la'asar, sallar wannan asuba, kuma mu ce musamman kuma guda biyun nan, to wannan yana da kyau su tsaya su kula da su.
Na'am. Na'am.
Sallar isha dama za ga an dawo daga aiki, mutane kasala da lalaci.
Na'am.
Sallar asuba bacci. To waɗannan munafukai ba sa iya tashi su yi su, sai jifa jifa.
Na'am. Na'am.
To don haka kuma da mutum ya zai yadda ya sifaitu da waɗannan sifofi ɗin.
Na'am.
Kwaɗaitar da mijinta da ta ce tana abu ne mai kyau, domin nasiha ce, nasiha kuma ana yi wa kowa. Addinin nasiha, addini nasiha ne, ana yi ga nasiha ga Allah, nasiha ga manzo Allah, nasiha ga littafin Allah, nasiha ga ainihin shugabanni, nasiha kuma ga shauran jama'a.
Na'am. Na'am.
Ballantana miji da kuke son ku haɗu ku tsira tare, ba laifi don ta yi masa nasiha na ya kula da sallah a cikin lokaci, musamman kuma a cikin jami'i.
Na'am. Na'am.
Batun falalar salloli abu ne mai tsawo, amma dai in ta ɗau
Akwai ta yi na'am, ta yi tambaya akan sunanin rawatib.
rawatib, to kaga hadisai guda biyu sun zo, hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Aisha, akan cewa man salla isnata asharata raka'atan fil yawmi wal layla, na'am, wanda ya salla raka'a 12 a wuni da dare, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna.
Na'am. Na'am.
Waɗannan su ne rawatib wanda ake tare da sallolin farilla.
Na'am.
Raka'a 4 kafin azahar, raka'a 4 bayan azahar, raka'a 2 bayan magariba, raka'a 2 bayan isha, sai kuma raka'atul fajri.
Na'am.
Da tare da wasu kuma nasoshin sun ɗan bambanta jeransu da kuma yawansu a daidai a salloli.
Na'am.
Amma muhim dai waɗannan su ne wanda ya kiyaye to ana fatan Allah zai gina masa gida a aljanna.
Na'am.
To banda su ga shawarorin nafalfali wanda ake son mu kiyaye, wannan duk gata ne manzon Allah ya mana, ya koyar da mu su.
Na'am.
Kina da a ainihin salatar duha, sallar walaha, wanda manzon Allah da ya jero cewa lalle ala kulli sulama minan nasi sadaqa, kowace gaba ana son ta yi sadaka, wa gaɓoɓi 360.
Na'am. Sadaka. Na'am. Na'am.
Amma a ƙarshe manzon Allah ce wanda yi sallar walaha ta tsaya matsayin wannan sadakokin baki ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ga ƙiyamun laili raka'a 11, kaga abu ne muhimmi.
Na'am.
To da shauran nafalfali wannan aka yi lissafin su, za ga a wuni mutum yana zai iya yin nafalfali wanda sun kai wajen raka'o'i 40 ko ba kaɗan.
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alheri. To na ganin mala a nan za mu dasa aya saboda yanayin lokaci, sai kuma idan mun haɗu a filin fatawa na gaba insha Allah.
To wallahi, wallahi.
Allah amin. Allah ya saka da alheri. Amma masu kallo, abin da ya sauka kenan a filin fatawa na yau, a madadin shi malamin mu Sheikh Dr. Khidir Bashir Abdulhamid Da kuma 'yan uwa abokan aiki tun daga Abdullahi Umar da ya ke ɗaukan hoto, da kuma Ahmad Ishaq, da kuma Uthman Muhammad Alhassan, sai Umar Tahir, da dukkanin masu ba da gudunmawa, sai mai jagorantar shirin a halin yanzu Ammar Muhammad Suleiman. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.